Ƙungiyar 'Yancin Falasɗinu ta PLO ta amince da 'yancin ƙasar Falasɗinu tun a shekarar 1988, yayin da mafi yawa daga cikin ƙasashen duniya guda 147 suka amince da ita, a cikin ƙasashen da ke jagorantar Majalisar Ɗinkin Duniya guda 193. Baki ɗaya ƙasashen sun amince da ƙasar Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cikakken iko, in banda ƙasar Mexico, wacce ita ce ta kasance sabuwa a cikinsu, wacce ta amince da 'yancin ƙasar ta Falasɗinu a cikin shekarar 2025 ɗin da muke ciki. Ƙasar Amurka, babbar abokiya ga Isra'ila, ta ce tana shirin amincewa da ƙasar Falasɗinawa ne kawai bayan an kammala tattauna batun tsaro domin samar da maslaha tsakanin yankunan guda biyu. Wannan shine ra'ayin mafi yawa daga cikin Tarayyar Turai a satuttuka da suka gabata, yayin da ƙasar Palestine da kuma Isra'ila ba su ƙara tattauna wannan magana ta samar da 'yancin ƙasashe guda biyu ba tun a ƙarshen shekarar 2014. Shugabannin yankin Falasɗinu suna da matsayi a matsayin suna da kujera a matsayin masu lura a Majalisar Ɗinkin Duniya ta dindindin, sai dai ba su da 'yancin jefa ƙuri'a, yayin da matuƙar kuma za a yi haka ana buƙatar kujerar dindindin a cikin Majalisar ta Duniya, sai dai kasancewar ƙasar Amurka tana da ra'ayin ƙin amincewa da hakan. A halin yanzu ma'aikatar Falasɗinu, wato PA, wadda shugaba Abbas na Falasɗinu ke jagoranta a matsayin gwamnati, su ne suke kula da yi wa Falasɗinawa fasfo tare da gudanar da ƙungiyoyin lafiya da na agaji a yankin. Kuma har zuwa yanzu, duk da cewa an kori ƙungiyar Fatah sakamakon karɓe iko da ƙungiyar Hamas ta yi tun a lokacin, sai dai har zuwa yanzu ƙungiyar Fatah tana biyan wasu daga cikin jakadun gwamnati na ƙasar Palestine albashi a matsayin gwamnati a ƙasar. To amma a halin yanzu ƙasashen da ke yunkurin amincewa da yankin Falastinu a matsayin ƙasa su ne ƙasashen Birtaniya, Faransa, Kanada da kuma Australia. Duk da cewa ƙasar Birtaniya ta alamta cewa za ta iya janye ƙudurin amincewa da yankin Gaza a matsayin ƙasa mai cikakken iko, matuƙar ƙasar Isra'ila ta sassauta a halin gudanar da yaƙin take yi a cikin yankunan na Gaza. Waɗannan jerin ƙasashe da na ayyana a baya suna yunƙurin tirsasa ƙasar Isra'ila akan ta dakatar da yaƙin take gabatarwa a yankunan Gaza tare da daina yawan gine-ginen matsugunan Falasɗinawa a yamma da kogin Jordan, inda suka ce matuƙar ƙasar Isra'ila ta amince da wannan sharaɗi, to za su tattauna da Firaministan yankin na Gaza, wato Abbas, domin yin gyare-gyare a yadda ake gudanar da mulki a yankin na Palestine. To sai dai wasu na gani amincewar alama ce a baki kawai ta yanda ba za ta kasance mai wani amfani ba. Kasancewar ƙasar Isra'ila tana da 'yanci na mu'amala da iyakokin ƙasar Falasɗinu, sannan kuma ba su da jiragen sama, sannan kuma ta hana su yin amfani ko kuma wata mu'amala da ragowar ƙasashen ƙetare. To sai dai duk da haka Falasɗinu suna ganin hakan zai ba su daidaito da tsakaninsu da sauran ƙasashe, kuma hakan zai iya samar da wani yanayi na ci gaba. So amma a martanin ƙasar Isra'ila da kuma Amurka sun yi fushi matuƙa ta inda suka ayyana yunƙurin ayyana 'yancin ƙasar Palestine a matsayin wani yunƙuri na bawa Hamas babban lada na tagomashi, kasancewa harin da suka kaddamar a watan Oktoba na shekarar 2023 a matsayin wani martani ga ƙasar. Gwamnatin ƙasar Isra'ila mai tsatsauran ra'ayi ƙarƙashin jagorancin shugaba Benjamin Netanyahu ta ce ba za ta amince da bawa Gaza matsayin ƙasa ba, inda tabbatar da cewa za ta ci gaba da riƙa iyakokin Gaza tare da yamma da kogin Jordan domin lura da tsaron yanayin ƙasar, tare da ayyana 'yancin ƙasar Gaza a matsayin wani abu da zai iya zama babban ƙalubalen tsaro da rashin tabbas ga ƙasar ta Isra'ila. Ƙasar Amurka kuma ta zargi wasu daga cikin ƙawayenta na Tarayyar Turai da yunkurin amincewa da 'yancin ƙasar Palestine, inda ta ɗauki tsatsauran mataki akan mahukuntan na yankin Gaza ta hanyar kansile fasfo ɗinsu wanda za su halarci taron MDD a ƙasar ta Amerika. Tambaya ta ƙarshe, shin ƙasar Palestine kuwa za ta samu ƙasa mai cikakken iko, kasancewa tarin ƙalubalen da ke tattare da ayyana ta a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, yayin da ƙasar Isra'ila a gefe ta ja daga ta tabbatar da cewa ko da ƙasashe sun amince da 'yancin ƙasar Palestine, hakan ba zai tabbata a aikace ba har sai ta fito ta nuna marawa bayanta tare da marawa bayan uwar gijiyarta, wato ƙasar Amurka.